On top of the table and then qualified to quarter final a Champions League. Kowa sai ya jira. Arsenal, idan ya kasance lissafin na tafiya daidai wa mutanen Gunners, batu na gaske akan ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal. Duk da cewa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Porto ta yi abin ku zo mu gani, wa Arsenal din sun karɓi duka na musamman. Kare jini biri jini. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, batun wasan sa na yau, za mu iya cewa sun yi ƙoƙari na musamman. Wa FC Porto sai mu ce sun ba da mamaki, wa kofin zakarin nahiyar Turai daman sun saba haka. Ba abin mamaki akan irin rawar da suka taka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun sa da kyar. Haka zaka je na dawa suna faɗa a teburin faɗayenka, amma abin guda ɗaya ne: on top of the table, qualified to quarter final a kofin zakarin nahiyar Turai. And then wa kuke gani ya fi cancanta da zama man of the match? Kafin wannan, ma da ku a wani batu. Shi wannan Mubaraki Data ɗin fa application ne da ake sai da data. Kuma data tana da sauƙi kuma mai inganci. Kawai Play Store zaka je ka rubuta Mubaraki Data sai ka sauke. Idan kana amfani da iPhone, akwai website, sai ka rubuta www.mubarakidata.com sai ka sauke manhaja. Tabbas ya kamata mu jinjina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal irin gudunmuwar da suka ba da wannan nasarar tare da su muka same ta. In ji Arteta. Waye ya fi cancanta da zama man of the match idan kun cire lissafin tura ƙwallon fanarti da ɗan wasa Raya yi mai tsaron gida a cikin 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta FC Porto? Ma da ku a comment section.